Ko da gama faɗin haka sai Yarima Zamir ya kama hannun Lamras ya ja shi suka tafi zuwa masauƙinsu. Al'amarin Gimbiya Shulaira kuwa lokacin da ta bi Sarki Hassanal-Mauzur da sauri izuwa cikin gidan sarautar, sai ta sha gabansa ta tsaida shi ta dube shi cikin tsananin damuwa ta ce, Ya kai Abbana, saboda me za ka zafafa a kan wannan gasa ka ce ku nemi ran juna kai da wannan baƙon jarumi alhalin ba haka ƙa'idar gasar take ba? A fusace sarki ya dubi Shulaira ya ce, Shin ba ki ji irin kalaman da ya furta ba ne a lokacin da ya sami nasara a kan ɗaya jarumin? Ina sanar da ke cewa wannan baƙon jarumi maƙiyinmu ne, ma'abocin addinin Musulunci. Kin san kuwa da daina aurar da ke a gare shi gwara na mutu, lalle a gobe da yamma zan yi masa kisan gilla a gaban kowa. Kin sani cewa bana magana biyu, saboda haka ki tafi ki bani wuri kada ki ƙara zuwa mini da wannan furuci. Ko da gama wannan batu sai sarki ya wuce zuwa cikin ɗakin halwar tsafinsa, ya turo ƙofa ya rufe ya bar Gimbiya Shulaira a tsaye cikin tsananin tashin hankali. Nan take Shulaira ta yanke shawarar ta yi ɓadda kama ta je har can masaukin wannan baƙon jarumi ta roƙe shi akan ya haƙura da wannan gasa ya yi tafiyarsa, domin idan har ya tari sarki sunansa gawa. Nan take kuwa Gimbiya Shulaira ta tafi zuwa ɓangaren da gidanta yake. Da zuwa sai ta kira wata amintacciyar kuyangarta mai suna Ikilaira, ta zayyana mata abin da take son yi. Ko da jin haka sai Ikilaira ta yi murmushi ta ce, Ya shugabata, ai wannan abu ne mai sauƙi tamkar shan ruwa ne. Abin da nake so da ke shine ki bani 'yan daƙiƙu zan je na binciko masaukin wannan baƙon jarumi, sannan na yi shirin yadda za mu fita mu je mu riske shi ba tare da kowa ya ankara ba. Ko da jin haka sai murna ta kama Gimbiya Shulaira ta ce, Maza ki je ki gama wannan shiri kafin magariba ta yi. Cikin hanzari kuyanga Ikilera ta fice daga cikin gidan sarautar. Kafin magariba ta yi kuwa Ikilera ta gama dukkan shirinta, don haka sai ta kai wa Gimbiya Shulaira waɗansu tufafi maƙasƙanta na talakawa, kuma ta sauya mata kamanni ta hanyar yi mata wata irin kwalliya irin ta mutanen ƙauye. Komai sanin da mutum ya yi wa Gimbiya Shulaira bai isa ya shaida ta ba a cikin wannan siffa. Ba tare da ɓata lokaci ba Ikilera da Shulaira suka fice daga cikin gidan sarautar. Duk inda suka zo wucewa aka ganta da baƙuwar kuyanga sai a ƙura musu idanu, wani wajen ma sai dakaru sun ɓata musu lokaci da tambayoyi, amma cikin sa'a ba a sami wanda ya gano Gimbiya Shulaira ba, kuma ba a hana su fita ba. Yarima Zamir da Yarima Lamras na zaune a cikin gidan da suka sauka suna cin abinci, kuma wannan lokaci Yarima Zamir ya cire rawanin da ke fuskarsa, shi da Lamras kamanninsu ya zo iri ɗaya sak kamar tagwaye. Suna cikin cin abinci ne Zamir ya dube shi ya yi murmushi ya ce, Wai shin kai me yasa idan muna tare a nan a keɓe ba za ka yi wannan addu'a ba, ka dawo da kamanninka su sauya daga irin nawa? Ko da jin wannan tambaya sai Lamras ya yi murmushi ce, Ya kai abokina, ka sani cewa ka fi ni kyau nesa ba kusa ba, saboda haka a duk sa'ad da na dubi fuskata cikin wannan kamanni na ga sai na ji wani farin ciki. A duk lokacin da na dubi fuskata cikin wannan kamanni naka sai na ji wani irin farin ciki a raina, duk da cewa ni ma ina daga cikin kyawawan samari. Ko da jin haka sai Yarima Zamir ya bushe da dariya ya ce, Kaga kuwa kai ne ka dace da irin wannan kyau nawa, tunda kai za ka iya yin soyayya da 'ya mace. Ni da ko kaɗan ban damu da soyayya ba, menene amfanin kyan a wajena? Ni fa gani nake har abada ba zan taɓa ganin wata 'ya mace ba wadda za ta burge ni har na ji na kamu da son ta. Da jin wannan batu sai Yarima Lamras ya yi murmushi ya ce, Haka dai ka ce, amma ai shi so ɓarawo ne kuma baya sallama, a duk sa'ad da ya zo.
A duk sa'ad da ya so ya mamaye ba za ka sani ba. Kafin Yarima Zamir ya yunƙura zai ɗauki rawaninsa ya rufe fuskarsa, sai Yarima Lamras ya yi masa nuni da kada ya motsa. Cikin fushi Yarima Lamras ya dubi 'yan matan biyun ya ce. Cikin fushi Yarima Lamras ya dubi 'yan matan biyu ya ce, "Ku su waye? A kan wane dalili za ku shigo mana cikin ɗaki kai tsaye ko ƙwanƙwasa ƙofa ba ku yi ba?" A lokacin da Yarima Lamras ya yi wa 'yan matan nan wannan tambaya, sai ya ga duk sun yi shiru kuma sun zuba musu idanu kawai cikin mamaki. Ɗaya daga cikinsu ta dube su ta ce, "A cikinku waye ya shiga gasar neman aurena a yau? Shin ku 'yan tagwaye ne?" Da jin wannan tambaya sai Yarima Lamras ya daka wa 'yan matan tsawa ya ce, "Ya ba ku amsa mana tambayar mu ba za ku dame mu da tambayar ku?" Wadda ta yi tambayar sai ta yi murmushi ta ce, "Ni sunana Gimbiya Shulaira, 'yar Sarki Hassanul Mauzur, wacce ake gasar neman aurenta a yanzu. Wannan kuwa kuyanga ta ce, sunanta Ikilaira." Ko da gama faɗin hakan sai Shulaira ta kwance mayafin da ya ɗaura kanta, gashin kanta ya zubo a gadon bayanta har izuwa kan bayanta, sannan ta sa wani hankici ta goge duk zanen da ke kan fuskarta, sai ga ainihin kyakkyawar fuskarta ta bayyana. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Zamir kenan, suka cika da tsananin mamaki. Yarima Lamras ya dubi Shulaira a cikin nutsuwa ya ce, "Ni ne wanda ya shiga gasar neman aurenki a yau, kuma ni ne wanda ya shiga gasar neman aurenki a yau, kuma ni ne wakili ne na wannan abokin nawa Yarima Zamir. Ni kuwa sunana Yarima Lamras. Ni kuwa sunana Yarima Lamras, ɗa ga marigayin sarkin Baitunnur wanda mahaifinki ya je ya kashe shi da taimakon aljani Raukaful Barwasu. Ya baje birninmu gaba ɗaya bayan ya kashe gaba ɗayan jama'armu har da mahaifiyata. A wannan lokaci ne aka raba ni da 'yar uwata ta jini Mulaifa." Nan take Yarima Lamras ya kwashe labarinsa kaf ya zayyanewa su Gimbiya Shulaira. Daga ƙarshe ya sanar da ita cewa ya zo da zummar ya ɗauki fansa akan mahaifinta. Lokacin da Yarima Lamras ya gama wannan labari nasa, sai ya ga Gimbiya ta kamu da tsananin tausayinsa har ƙwalla ta ciko idanunta, ta dube shi ta ce, "Haƙiƙa na tausaya maka matuƙa bisa yadda ka rasa iyayenka da 'yar uwarka da kuma yadda aka raba ka da mahaifiyarku gaba ɗaya, aka kai ka inda baka san kowa ba, ka rayu a cikin rayuwar yaƙi koyaushe. Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa tun lokacin da na ga irin gagarumar jarumtakarka da kai ka burge ni matuƙa, kuma na gamsu cewa in ba don taimakon abin da ka yi imani da shi ba, da tuni ka hallaka a wannan gasa. Tabbas ina son ka zamo zakaran wannan gasa domin ka zamo abokin rayuwata, amma ina tsoron haɗuwarka da mahaifina domin ba za ka iya da shi ba, kuma gashi ya ce sai dai ku yi faɗan neman rayuwar juna." Ko da jin wannan batu sai Yarima Lamras ya yi murmushi ya ce, Ni kan ban ga mahaifinki ni kan ban ga amfanin ki so ni ba, domin ni wakilin wani ne a wannan gasa ta neman aurenki. Ina so ki sani cewa ni babban maƙiyinki ne. Ni babban maƙiyi ne na mahaifinki wanda ba shi da burin da ya fi na ganin bayan mahaifinki. Ya za a yi ki so maƙiyin mahaifinki? Yanzu zan sanar da ke amsar tambayar ki ta ɗazu, tunda dai ba ni da wata dangantaka da Yarima Zamir. Wannan kamannin da kika ga ya zamo ɗaya ni da shi ba tsafi ba ne ko sihiri. Ubangijin Musulunci na roƙa ya sauya kamannina izuwa irin nasa, kuma a ko yanzu na kuma roƙonsa zai iya dawo min da ainihin kamannina. Kin ga kuwa idan kika ganni cikin ainihin siffata ba lallai ba ne ki so ni. Ko da jin haka sai Gimbiya Shulaira ta yi murmushi ta ce, Ai ba fuska nake so ba ko jikinka. Abin da ka aikata ne ya fara janyo hankalina kuma shi ne ya sa har na ji ina son ka. Kaga kenan wanda kake wakilta ba shi da wannan abu da zai burge ni da shi har na ji ina son sa. Abu na biyu, ina so ka sani cewa tun da na taso ina yarinya ƙarama na san cewa mahaifina azzalumi ne kuma ba na son yadda yake zaluntar jama'a, amma saboda babu yadda zan yi na hana shi ya sa dole na zuba ido a kansa. Idan har wannan addinin naka na gaskiya ne, tabbas Ubangijinka zai baka nasara a kan mahaifina. Don haka ko da baƙin cikin rashin mahaifina kamar yadda kai ma ka ɗanɗana a baya. Yanzu zan tafi na zuba ido na ga abin da zai faru a gobe lokacin da za ka yi gasa da mahaifina. Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya Shulera ta juya ta fice daga cikin ɗakin kuyanga Ikilera na take mata baya, ta bar Yarima Lamras da Yarima Zamir a tsaye suna masu binta da kallo cikin tsananin mamaki. Bayan tafiyarta ne Yarima Zamir ya ce, abin da Gimbiya ta faɗa ba zai yiwu ba, domin ba zan yarda ta ruguza mana shirin da muka zo da shi ba. Lallai idan na ci wannan gasa kai ne za ka aure ta, domin kai ne ka fi cancanta ka zama abokin rayuwarta, tunda kai ne ɗan sarki mai mulki a yanzu, kuma ko a fagen kyau ma sai dai ku yi kunnen doki duk da cewar ita mace ce. Sa'ad da Yarima ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya dafa kafaɗar Lamras ya ce, ya kai abokina, ka yi sani cewa babu ruwan so da matsayi ko kyau. Lallai waɗannan abubuwan da nake so, lallai waɗannan abubuwa da nake da su ba za su sa Gimbiya Shulera ta so ni ba. Kai kuwa tuni ka yi nisa cikin kogon begenta. Ina so ka sani cewa ni fa ko kaɗan ban ji ta burge ni ba da komai ba, duk da cewa tana burge kowa. Dama ka sani cewa tun fil azal ni haka nake, babu wani abu da yake burge ni a rayuwa sama da wasa a cikin yara. Shawarar da zan baka ita ce ka so Gimbiya Shulera kamar yadda take son ka, domin idan ka ƙi ta ba ka yi mata adalci ba, tunda har a dalilin son ka ma ta fara yarda da addininka kuma ta yarda ta ci gaba da son ka ko da bayan ka kashe mahaifinta ne. Ka tsaya ka yi tunani, wai shin wani irin so ne haka mutum zai so maƙiyin mahaifinsa? Ko da gama wannan jawabi sai Yarima Zamir ya koma kan shimfiɗarsa ya je ya kishingiɗe. Shi kuwa Yarima Lamras sai ya faɗa cikin kogin tunani bisa wannan al'amari, yana wasuwasi a cikin zuciyarsa bisa abin da ya kamata ya yi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Yarima Zamir da Gimbiya Shulera bayan an yi zagaye na biyu a gasar neman aurenta. Al'amarin aljani Raukaful Barwasu kuwa, lokacin da ya ɗauke jarumi Hizeru daga filin gasa sai ya yi ta tsala gudu da shi cikin sararin samaniya. Cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba suka iso birnin Darul Husuk. Aljani Raukaful Barwasu ya saki fuka-fukansa ya sako ƙasa ya jira a cikin gidan sarautar. Dararsa ke da wuya sai ga mahaifiyar jarumi Hizeru ta rugo a gigice gare su, saboda tun daga nesa ta hango Hizeru a kwance akan aljani Raukaful Barwasu cikin yanayi mai nuna alamun rashin lafiya. A daidai wannan lokaci ne wasu dakaru suka rugo suka ɗauki Yarima Hizeru daga kan Raukaful Barwasu suka shige da shi zuwa cikin gidan sarautar. Cikin ruɗewa da firgice mahaifiyar Hizeru ta dubi aljanin Raukaful Barwasu ta ce, menene kuma ya faru ga ɗana, alhalin ka tabbatar mini da cewa za ku je ku dawo lafiya? Yanzu me ake cikin? Shin ya sami nasarar lashe gasar auren Gimbiya Shulera? Shin kun gano inda ɗan sarkin birnin Darul Nur yake? Sa'ad da aljani Raukaful Barwasu ya ji wannan tambayoyi sai ya yi ajiyar zuciya cikin alamun takaici da baƙin ciki, sannan ya ce, ya ke mahaifiyar Yarima Hizeru, ki yi sani cewa tabbas yau mun haɗu da ɓacin rana, domin kuwa Yarima ya yi gumurzu da wani hatsabibin sadauki wanda ya doke shi a gefen ƙirjinsa.
Ya haddasa masa cutar mutuwar rabin jiki. Tabbas sai mun yi da gaske sannan Yarima zai sami lafiya ya warke sosai. Ni kam ina ji a jikina cewa jarumin da ya yi masa wannan ɓarna shine ɗan sarkin birnin Darunnur wanda muka daɗe muna nema tsawon shekaru, wato shine ɗan sarkin da ya kashe miki mijinki. Kwarjin wannan batu sai mahaifiyar jarumi Hizeru ta ƙwalla ihu, sannan ta fashe da kuka tana mai cewa, haƙiƙa ka yaudare ni, ka tabbatar mini da cewa lallai shine zai lashe gasar auren Gimbiya Sulera wacce ya kamu da tsananin sonta da begenta tun daga ranar da ka nuna masa fuskarta a madubin tsafinka. Bayan haka ka tabbatar mini da cewa zai ɗauki fansar kashe mahaifinsa akan ɗan wanda ya kashe mahaifinsa, amma gashi ya dasa masa ciwo. Ta yaya kake tsammanin zan sake gamsuwa da duk wani abu wanda za ka gaya min? Ko da jin haka sai aljani Raukaful Barwasu ya daka wa mahaifiyar su Hizeru tsawa. Ya daka wa mahaifiyar Hizeru tsawa ta firgita ainun, ta ji kamar ta tsure da gudawa. Raukaful Barwasu ya dube ta ce, ai dama na gaya miki cewa wannan yaro hatsabibi ne, tunda har na sato shi tun yana ƙarami na kai shi nahiyar da ake yaƙi dare da rana, amma ya rayu bai mutu ba. Inda babbar matsalar take shine yanzu ya karɓi addinin Musulunci, addinin da yake matuƙar wahalar da kowa saboda ƙarfin sihirinsu. In ba don haka ba ai da tuni yaron ya hallaka. Mahaifiyar Hizeru ta dubi Raukaful Barwasu ta ce, duk abin da ka faɗi gaskiya ne, amma tun farko inda ka kashe wannan yaro lokacin da ka jefa ‘'yar uwarsa cikin wannan rijiya, ai da shi kenan kowa ya huta da fargabar komai. Yanzu gashi yaron ya zama annoba a gare mu har da shi kansa Sarki Hassan Mauzur. Wai shin yanzu me ake ciki akan gasar tun da ɗana bai zamo zakaran gasar ba? Raukaful Barwasu ya ce, gobe da yamma za a yi gumurzu na ƙarshe na wannan gasa tsakanin Sarki Hassan Mauzur da Jarumi Lamras. To menene tabbacin ka cewa Sarki Hassan Mauzur ne zai sami nasara? Raukaful Barwasu ya yi murmushi ya ce, haba, ai a duniyan nan kaf yanzu babu wani bil'adama mai ƙarfin damtse da iya yaƙi kamar Sarki Hassan Mauzur. Haka ma batun sihiri ya yi nisa da ba za a kamo shi ba. Saboda haka ina da yaƙinin cewa shine zai lashe wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai mahaifiyar Hizeru ta ce, ni kam ba ni da wannan yaƙinin, amma ina da shawara wacce zan baka. Shawarar ita ce ka koma birnin Sharas ka gaya wa wannan yaro Jarumi Lamras cewa har yanzu fa ƙanwarsa Malifa na hannunka, tunda kai ne mai makullin wannan rijiya da take ciki. Abin da kake so da shi shine ya bai wa Sarki Hassan Mauzur dama ya kashe shi yayin da za su yi wannan gumurzu a gobe da yamma, idan kuma ya ƙi a bakacin ran 'yar uwarsa Malifa. Ina ganin cewa ta wannan hanya ce kaɗai za mu ga bayan wannan hatsabibin yaro, domin siddabarunsa ya fi gaban tunani. Duk da cewa Sarki Hassan Mauzur bai taɓa zuwa ƙasa ba, kuma ba a taɓa cinsa da yaƙi ba, wannan yaron zai iya samun nasara a kansa. Yanzu wane irin magani ya kamata a yi wa Yarima domin ya samu lafiya? Aljani Raukaful Barwasu ya yi gyaran murya sannan ya faɗi. Sannan ya faɗi irin ganyayyakin da za a nemo a haɗa wa Yarima Hizeru a bashi ya dinga sha, kuma ya tabbatar mata da cewa in dai an bashi wannan magani tsawon kwana 7 zai warke. Daga ƙarshe sai Raukaful Barwasu ya dubi mahaifiyar Hizeru ya ce, to menene matsayin alƙawarinmu bayan mutuwar wancan hatsabibin yaro? Kwarjin wannan tambaya sai mahaifiyar Hizeru ta yi murmushi ta ce, alƙawarinmu na nan muddin idan buri ya cika wancan yaron Lamras ya mutu, tunda shi kaɗai ne ya rage a cikin zuri'ar tasu, kaga kenan da ni da kai duk burinmu ya cika, tunda dai kai ma ka ɗauki alƙawarin cewar sai ka ƙarar da zuri'ar. Ko da jin wannan batu sai aljani Raukaful Barwasu ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki ya ce, tabbas saura ƙiris burina ya gama cika. Yake Ummul Hizera, ki sani cewa lallai zan yi amfani da wannan shawara da kika bani.
Kuma zan sake ganawa da Sarki Hassan Mauzur domin na sanar da shi dukkanin shirinmu. Ko da gama faɗin hakan, sai aljani Raukaful Barwasu ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama yana mai ƙyalƙyala dariyar mugunta. Har ya nufi hanyar da za ta kai shi birnin Sharas, sai ya sauya shawara ya ce bari ya tafi can birnin Darnur ya shiga cikin wannan rijiya ya faɗa wa Gimbiya Malifa duk halin da ake ciki, domin ya daɗa ƙunsa mata baƙin ciki a zuciyarta bisa jin cewa a gobe ne Sarki Hassanul Mauzur zai kashe ɗan uwanta Yarima Lamras. Nan take kuwa ya ƙara ƙaimin gudunsa a cikin sararin samaniya. Cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba kuwa aljani Raukaful Barwasu ya iso birnin Darun Nur. Allahu Akbar! Tun shekaru 13 baya da aka ruguje gidajen birnin, yanzu birnin na nan a ruguje. 'Yan tsirarun rusassun gidajen da suka yi saura duk yana ta lulluɓe su. Ƙwarangwal na gawarwakin da aka kashe kuwa suna nan birjik a kwakkwance ba kyan gani. Aljani Raukaful Barwasu ya sauko ya jira a gaban wannan tsohuwar rijiya mai makullin ban al'ajabi. Saukarsa ke da wuya sai ya fiddo da wani ɗan ƙaramin littafi da ke cikin jikinsa, ya buɗe littafin ya karanta addu'ar da ke ciki. Nan take ƙaton murfin rijiyar ya buɗe da kansa tamkar zare manyan sakatu guda bakwai na babbar ƙofar gari. Haƙiƙa Allah sarki ne mai haƙuri da bayinsa, kuma idan ya ga dama sai ya ɗaga masu ƙafa su yi ta sha'aninsu sai ranar da ya damƙe su sannan suke gane kuskurensu.